Idan kuma a tsaye kake son ka ci matarka, shi ma hakan dai, kamar idan kuka gama da ɗan soyayyar ku da wasannin ku da komai, ka fara cin ta, ka yi kun cici juna a zaune, a tsaye, a tsugunne, a duk yanda kuke so, a mirgine, a menene, rubda ciki, duk kun gama cin juna, ka ji kana son ka ci matarka a tsaye. Abin da za ka yi shine, in ka tashe ta a tsaye, kuka tsaya a tsaye, sai ka ɗaga ƙafarta. Idan ka ɗaga ƙafarta, sai ka ɗaura ɗaya, ka miƙe da ƙafanta ɗaya, ka ɗaura shi akan kafaɗarka inda burarka za ta, ka saita burarka inda ba za ta malkwaɗe a cikin durinta ba, za ta tafi straight inda ake so ya je. Idan ka sa burarka a cikin durinta, sai ka dinga cusa shi a hankali a hankali, kai ma ɗin kana cinta har ka zo yanayin yadda za ka dinga cinta da ɗan ƙarfi fi, amma ka riƙe ƙafarta tana nan a nan ɗin mararka, sai ka tallafi ɗuwawunta, kana ɗan wasa da shi haka, kana mammatsa mata ɗuwawu, kana cusa durin a burarka cikin durinta. Kuna yi a hankali har za ka zo kuma yanayin da za ka iya juya ta, sai ta dafa bango. In ta dafa bango, sai ka riƙe mararta haka. In ka riƙe kwankwasonta, sai ka dinga cinta a haka, kana cinta, kana cinta. Idan kana son ka ta juyo ta kalle ka ma, sai ka juyo da ita tana kallon ka still. Idan tana kallon ka, sai ka ɗan ja baya inda ƙirjinka ba zai mannu da nata ba, sai ka dinga cinta a haka. Ita za ta riƙe ka, ita kuma tana jingine da bangon, ita za ta riƙe maka ko wuya haka ko kwankwason ka, kai ma za ta riƙe, kana cinta a haka. Kuna haka, kuna haka. Idan za ka iya durkufar da ita tana tsayen, ta yi kamar ta tsugunna haka, kamar ruku'u, ka ci ta a haka. Shi ma duk salon ci ne na tsaye. Kana haka, kuna haka, kuna irin wannan cin, kuna irin wannan cin har za ku kai yanayin yadda kuke so. In ma akan duk abin da kake son ɗaura ta ne, ka ɗaura ta ka ci ta, matar ka ce, duk inda kake so haka za ka yi. Amma kusan shi cin duri ba wai ƙarfinka za ka zage a kan mace ba, musamman idan matarka ba ta da irin wannan ƙarfin da kake da shi. Akwai matan da suke da rauni, ba su da ƙarfin da namiji yake da shi. A lokacin da kake da ƙarfin cinta da ƙarfi, ita kuma lokacin ƙarfinta ya gaza. To idan ka fahimci haka, sai ka ɗan bi ta a hankali, ka bi ta a hankali har sai ta ji tana buƙatar ƙarfinta, ita ma energy ɗinta ya dawo jikinta, sai ku ci gaba, ka juya ta duk yadda ranka yake so ka ci. Amma ka tabbata kana wasa da dukkanin sashin jikinta. Kan nononta shine abu mafi muhimmanci da mace ta fi so ka dinga mulmula su, kana wasa da su a hankali. In kana cin mace, kana murza mata saman nono, yana ƙara mata jin daɗin cin da kake mata, sannan yana ƙara mata son buƙatar ka da son ka ci ta ɗin. Idan kuma kana cikin cin ta, kai baka shirin kawowa ba, kana wasa da saman nonon ta, idan har ka sa bakin ka ce za ka tsotsi saman nonon, to tabbas za ta kawo. Zai yi wuya ka sa nononta a bakinka a lokacin da kake cin ta kuma ka ce bata kawo ba, za ta kawo. Don haka in baka son ta kawo da wuri, kar ka sa nononta a bakinka. Kawai dai hannunka ya zama na akan nonuwan. In ka mummurza suka samu bakin nonon, ka mummurza, ka yi wasa da shi, ka tsotsotsi bakinta, su wuyanta da sauransu, kana shashafa ko ina nata, ita ma tana mayar maka da martani. A haka har ku samu gamsuwa.